Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa masu bima wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. 'Yan uwa, a yau insha Allah bidiyon mai muhimmanci ne, za mu bayani akan ire-iren mutane guda uku da suke bin liman sallah. A cikin wannan irin mutum uku ɗin, biyun ba su da sallah kwata-kwata, ko da sun shekara 60 suna sallah. A cikin wannan uku, ɗaya tak ne mai sallah. Shine za mu bayani a wannan bidiyo namu insha Allah, cewa irin mutum uku ne suke bin liman sallah, amma akwai mutum biyu a cikin su wanda sallar su ɓacewa take saboda wasu kurakurai da za mu yi bayani. Ɗaya tak ne a cikin su wanda shi sallar shi za ta karɓu insha Allah. Dan wa, idan kana bi tashar mu ta YouTube, idan wannan shine farkon ziyarta ka wannan tasha ta mai albarka, ka yi ƙoƙarin subscribe kana alamar ƙararrawa ta yadda bidiyon gaba insha Allah zai same ka. ‘Yan uwa, sallah abu ne mai mahimmanci wanda ya kamata mutum musulmi ya kula da shi. Wani sahabi ya zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya bubbuga sallah yanda ya ga dama. Manzo Allah ya ce mishi, "Koma kai sallah da mun ba kai sallah ba." Sai dai hakan har sau uku. Da zo ya ce, "Wallazi ba'athaka bil haqq," ya ce, "Ya manzo Allah, na rantsi da wanda ya kuka da gaskiya, wallahi ban iya wata sallah ba in ba wanda kaga na yi ba." Manzo Allah ce, "Da ka mutu ko kana irin wannan sallah, da ka mutu arne, ba musulmi ba, ka mutu arne, sallah ka shiru ce." Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ke cewa za a samu wani daga cikin al'umma ta wanda zai shekara 60 yana sallah, sittina sanatan, shekara 60 yana sallah, amma annabi zai zo zai waye ga ranar alqiyama sallah shi shiru, Allah bai karɓa ba ko ɗaya. Me yasa? La yatimmu ruku'uha wala sujudaha, bai cika ruku'i, bai yin sujada daidai, bai kaza daidai, bai kaza daidai. Ƴan uwa, sallah abu ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Ana zawara al-qiyama ya ce abin cikin sallah. Wala daga an samu ranar ruku'in ka ya bi liman, ranar sujuda ka tare da liman kai, ranar ba kai azawar ba ya kare ukun dare, Allah subhanahu wataala ce to sauran ma bincika. Annabi ya ce to daga an ware bincike dala dala baka sha. Da haka in wa sallah abu ce mai muhimmanci, ya kamata mutum ya je makaranta ya koye ta, ya sa abin da yake bayanin ta. Wallahi akwai hadisai masu tsoratarwa akan sallah wanda za a maka bayani zaka kai a shekara cikin hallaka. Allah sa mu gane. Yan uwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna ma ju'ila al-imama li yutamma bi, an sanya liman ne dan a kwaikwaye shi, ba dan a bi shi ba, ba dan a tsaya ana lantar ba, kawai dan a kwaikwaye shi. Idan ya ruku'i, ku yi ruku'i; idan ya sujada, ku yi sujada. Babu wani mai sallah da yake da lasisin ya yi ruku'i ko ya yi sujada, dole sai in liman ya yi tukwana ya yi. Duk mutumin da liman bai abin ba ya yi, to ba shi da sallah. Da haka irin mutum uku ne suke bin liman. Akwai wanda in liman ne ya tahi yake bin shi baya, akwai wanda kuma aiki ɗaya suke tare da liman. Idan liman ya ruku ya ce Allahu akbar, shi ma ya bi liman sun yi ruku'i tare. Idan liman zai sujada, shi ma ya bi liman sujada tare. Idan liman zai taso, liman Allahu akbar, bai tsaya ba liman ya ida mekewa, shi ma ya biyo liman su meke tare. Sannan akwai mutum na uku, shine wanda kuma liman ya yi mai shi yana ma riga liman ne. Liman Allahu akbar, ka himma liman ya kai shi sujada, shi da tun ya kai saboda gaggawa a cikin sallah. To irin wannan mutane uku, biyun nan na farko ba su da sallah, ɗaya yake da sallah, shine wanda sai in liman yayi abu yake yi. Da mai aiki ɗaya tare da liman ba shi da sallah, da mai kuma tsayawa ya riga ya liman shi ma ba shi da sallah, kamar zai yi bayani yanzu insha Allah mu gan shi a aikace insha Allah. A kamar yanzu muku bayani cewa irin mutum uku ne suke bin liman sallah. Biyun na ce ba su da sallah, ɗaya ne mai sallah. Zai yi su ɗaya baya ɗaya a aikace kowa ya gani. Mutum na farko shine wanda misali liman ya haka Allahu akbar, sai da ya tabbata cewa liman ɗin nan ya ida ruku'i daidai, sannan shi ma kuma sai ce Allahu akbar. Wannan shine yake da sallah. Mutumin da yake in liman ya yi ruku'i daidai, ya tabbatar da cewa liman ɗin nan ya gama ruku'i fa tukwanan shi yake zuwa yayi, shine yake da sallah, shine mai yin correctly, shine wanda yake bin liman. An gane ko? Kamar direba ne da ku yana jan ku cikin mota, kawai ka yi sa giya, kai ka zo ka sa giya, ka bata tuƙi. To haka nan ne. Da haka wanda shi yake bin liman correctly shine na farkon wannan, wanda misali liman zai ruku'i, Allahu akbar, liman ya ina ya ruku'i, sai da ya tabbata cewa liman fa ya gama ruku'in nan fa, mai sunan ruku'i ya kare, shi ma ya biyo baya. An gane ku? Wannan shine mai sallah daidai. Sannan mutum na biyu, Allah ya kare mu daga irin wannan mutum na biyu, shi ne mai yin aiki ɗaya tare da liman. Misali liman yana Allahu akbar, shi ma yana Allahu akbar. Alhaba malam, An sanya liman ne wadan a kwaikwaye shi in yayi ayi. Ya ake kwaikwayon mutum ba a ga yayi ba? Wane na ɗimki yana ce kwaikwaye shi yadda yake yi. Ta yaya za ka kwaikwaye abin da mai ɗimki ya yi kayan mai ɗimki ya yi? Yo bai ma yi ba, bari ka kwaikwaye shi. To kai an ɗora liman kahin ya kai ruku'i, kai ma kun ta tare. A kai da liman ɗin, waye liman ɗin? Kai da liman ɗin ko liman na liman? An gane ko? To wannan mutum na biyu ba shi da sallah. Shine wanda liman yana Allahu akbar, shi ma yana zuwa tare da liman. Akwai su yan wanda ba su iya haƙuri, kamar ana cizon su su shigo masallaci. Liman yana Allahu akbar, shi ma na gaggana bishi. Ina zaka? Yana ƙara ko fada za shi a shashayi. Haba dan uwa, sallah ta kake yi ta correctly mana, ka yi ta perfectly, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Me kake nema a waje? Mutane kamar ana tsinko su, Allahu akbar, kai maka bi liman. Wallahi baka da sallah, wallahi tallahi baka da sallah, wallahi ka gyara. Mutum na uku shine mutumin da kuma shi wan liman ne ma, wan liman ne, sai ma kahin liman ya sujira shi yayi, shi da yayi. Misali kahin liman ya ruku shi ya riga yayi. Musamman ma irin liman nan masu doguwar kabara, Allahu akbar, to liman bai ma ida kai ba, shi masta ya kai da ja gogonka ya kai rukuyi hal ya kai. Wan liman kenan. To da haka wan liman ba shi da sallah, yan wa, wan liman ba shi da sallah. Wanda liman ka hanyar kai shi saboda tsabar gaggawa ya ma riga liman din. Kuma wallahi wannan abu yana faruwa ne akan mutanen da limaman da suke jan kabbara da yawa, Allahu akbar, kahin ya idasa shi goga ya kai boss. To boss, ka gyara, kai ne wan liman, baka da sallah. Da haka kanan liman shine mai sallah, wan liman ba shi da sallah, sa'an liman ba shi da sallah. Iri uku ne: kanan liman yana da sallah, abokin liman ba shi da sallah, wan liman ba shi da sallah. An gane ko? Iri uku ne masu bin liman: kanan liman shine mai sallah, abokin liman a baka da sallah, aboki ba fada bace kai abokin liman. Na uku, wan liman ba girman tsahi bane, ba aihuwa bace, ka baka da sallah. Da haka yawa mu yi ƙoƙari mu kasance ƙananuwan liman, wanda sai liman ya gama ruku'i daidai, mun tabbatar ya gama tukwana mu bi shi. Ba ka da lasisi, ba ka da autorisé, ba a yi maka autorisé ba ka yi wani act daga cikin act da ake na sallah matuƙar liman bai gama yin su ba. Kai ne wan liman, ba ka da sallah. Abokin liman masu yi tare dan gaggawa, ba ka da sallah. Kanan liman shine wanda sai ya tabbatar liman ya gama komai correctly tukwana ya je, shi yake da sallah. Yan uwa, mu yi ƙoƙari mu gyara. Wannan bidiyo yana da muhimmanci, dan uwa, kai ƙoƙarin ka yaɗa shi zuwa ga yan uwa domin su amfana, su gyara kuskuren, suka samu lada. Mu yi tare a cikin lada gaba ɗaya. Nagode, mu gama a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum.